أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. Dukkanin godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna gode wa Allah da ya raya mu ya kawo mu wannan dare, daren Juma'a, wunin Alhamis, 26 ga watan Jumadal Ula, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1446, wanda yake daidai da 28 ga watan 11 miladiya shekara 2024. Muna yi Allah godiya, godiya maras adadi, bisa ga waɗannan ni'imomi da yake mana su, mafi girma ni'imar musulunci. A munasabar wannan zama, kamar yadda muka rubuta unwanin zaman, ko dai kai ne kake buƙatan ka gyara kayan naka, jiya mun faro wannan zama a daidai irin wannan lokaci, cikin ikon Allah aka samu matsala na network wanda ta kai ma ba mu samu dama ba. To shine muka ce za mu bari zuwa yau. To yau ɗin ma gashi cikin ikon Allah da network ɗin ya fara ba mu matsala. Allah ya samu mu gama shi dai. A kamar yadda na faɗi, munasaban zaman ya samo asali daga wani zama da wani ɗan uwa Malam Anas ya yi na martani da ya yi akan karatun Dr. Jamil Ali Waziri, wanda a cikin zaman yake nuna cewa kuma kamar martani ma yake yi. Bayan ya martanin mu shi Dr. Jamil Ali Waziri, sai kuma ya shigo da babban malamin sunna Dr. Idris Abdulaziz hafizahullah, wanda a ciki ya ba da wasu ƙalubale kamar guda uku. To shi yasa na ga akwai buƙatan lallai na yi wannan zama ɗin, tunda dai a cikin zantuttukansa yakan nuna cewa har da ɗaliban Malam Idris ɗin da sauransu. Malam Anas ya yi magana akan abin da ya shafi martani, wanda yake nuna cewa an ce kamar ya ce ba martani, ce lallai shi bai faɗi haka ba, kuma tabbas lallai ba zai yiwu a ce addini ya tafi ba martani ba, sai dai kamar da ya faɗi cewa in za a yi martani a yi shi bisa ilimi da kuma mutuntawa. Duk lokacin da za a yi martani aka samu mutuntawa da kuma ilimi a ciki, to wannan shine yake amsa sunansa na martani. To sai dai Malam Anas ya yi wani shimfiɗi inda yake nuna cewa akwai waɗanda matsayinsu ya wuci wani kamar wanda bai kai su bai mayar musu da martani. Ya ba da misali na matsalan carbi da Prof. Isa Ali Ibrahim Pantami ya fito yi magana, wanda yake nuna cewa duk da cewa akwai saɓanin fahimta tsakaninsa da abin da Prof ya tafi a kayi, to amma shi yana ganin bai kai ya fito ya masa martani ba, saboda shi malami ne, shi kuma ɗalibi ne. Ina ganin kamar kalmar da ya amfani da ita kenan. To a lokacin da ya wannan magana sai na samu kulewan kai, naga cewa bayanan da ya nuna cewa zai yi don Allah, wannan zama zai ne don Allah ba don wata manufa ta daban ba, kuma abin da dama muka yi tsammani a farko kenan. To sai gashi abin mamaki kamar ya zo ya sauka daga abin da ya faɗi. Mai saurare zai iya cewa to kamar ta yaya? Cewa ba zai martani ma Prof. Isa Ali Ibrahim Pantami ba saboda shi ɗalibi ne, shi kuma Prof malami ne. To amma a cikin bidiyon sa kusan daga minti na 29 sai kuma ya fara, ko 20 ma da shida, sai ya fara martani kuma. Duk da cewa ya faɗi uzurinsa cewa shi ɗaya daga cikin ɗaliban dokta shi ya jawo ya ma dakta martani. To sai nake ganin cewa ai in bai manta ba shi Malam Anas hatta ya kawo abin da ya gudana na martani tsakanin Ibn al-Arabi da kuma Ibn Hazmin, Allah ta'ala ya musu rahama, cikin Siyaru A'lamin Nubala, wanda har yake nuna cewa akwai lokacin da matsayin wani da matakinsa da irin gudumawar da ya bayar addini Ya wuce a ce za a iya masa martani, sai dai a bashi uzuri ko a masa hanzari. To ya gama faɗin haka, sai kuma ya ce shi bai yi niyyar martani ma dakta ba, kuma bai taɓa zama ya ma dakta martani ba, amma tun da yanzu shi Dr. Jamil Ali Waziri ya buƙaci ya yi ma dakta martani, to yanzu zai masa martani. Ai ba wai ba za a iya masa martani ba ne, bari ma ya gwada masa misali. To ya nake fahimtar cewa kamar wannan maganganu akwai kamar warwaran kai a ciki. Warwaran kan shine kai ka ce kai ɗalibi ne, ba za ka yi ma wani malami martani ba, to sai kuma gashi ka zo ka yi ma malamin martani. To tambayar ita ce, shin shi wanda ka masa martanin nan daman baka ɗauke shi malami ba ne, shi yasa shi yanzu kaga cancantuwar ka masa martani? Kana ganin shi ba malami ba ne kenan? Wancan shi ne malami, amma shi wannan ba malami ba ne. Na biyu kuma, in har misali don Allah kake, kana neman yardan Allah ne, ka gamsu cewa lallai wanda ya bada gudumawa addini kuma malami ne, kuma ka yarda kai ɗalibi ne, ba za ka mayar mai da martani ba, sai kuma ka zo ka mayar mai da martani. Shin yanzu maganganun da ka karanto ɗin nan na cewa wane wane bai kamata a masa martani ba, mai irin aiki kaza, yanzu shin kana ganin wancan maganganun baka yarda da su bane, shi yasa ka sauka ka ɗauki ra'ayinka ka ce za ka yi martanin, ka kuma yi martanin kamar yadda kake faɗi? Duk da dai cewa mu a gurinmu kamar wannan ba martani bane. Ni kamar ni zan cewa gaskiya ba martani bane, ya fi ɗan kusa da ko cin mutunci ko kuma wani abu dai kamar nuna isa da sauransu, amma ina ganin kamar hakan bai kai ma kira abin da kai martani ba. Amma ko da an ɗauka martanin ne, ya aka yi a lokaci guda, a zama guda, zantuttukanka suka saba ma aikinka? Ka kawo zantuttuka don ka gamsar da mutane cewa akwai girmama na gaba. A matsayinka na ɗalibi ba kai ka yi wa malami martani ba, sai kuma gashi ka yi, kuma ka nuna cewa kana yin abun nan don neman yardan Allah ne, sai kuma ka ajiye duk abubuwan da malaman nan suka faɗa, sai kuma ka zo kai a saɓanin abin da suka faɗi. To wani abun ya kule mun kai gaskiya, na sha mamaki ƙwarai da gaske. Duk da cewa kai ɗan adam ne, dole a baka uzuri. Za ka iya faɗin abu ka zo ka yi aiki saɓanin haka. To idan ka yi ne daman ba don Allah ba, to wannan kai tsakaninka kai da Allahnka. In ko ka yi ƙoƙari kai don Allah, amma sakamakon ko hala ƙarancin shekaru ko ƙarancin ilimi ya sa ka manta da abubuwan da ka faɗi, to muna baka uzuri, Allah ta'ala ya sa ka gane ka fahimci cewa hakan ba daidai ba ne. Wannan kusan shine abu na farko. Abubuwan da ka tattauna suna da yawa, amma ina ganin saboda lokaci zan je ne kawai kan ƙalubalenka, tunda ka kira su kamar ƙalubale, don har ma ka face daga nan zuwa ko wasu shekaru haka, ka ambaci wasu shekaru. Ƙalubalenka kamar guda uku ne. Na farko, hadisin da shi dakta ya kawo na wanda ya ce hadisin Amr ibn al-As. To ƙalubalenka na farko kace kana so a kawo maka inda aka ce hadisin na Amru ɗan As ne, har cewa ma kake yi daga dakta zuwa Amru ɗan As a kawo maka zuwa Annabi sallama. Wannan shine ƙalubalenka na farko. Ƙalubalenka na biyu, inda ka ce dakta ya ce lokacin Annabi sallama yana huɗuba ne, ka ce to kana so a kawo maka inda ya nuna cewa huɗuba yake yi, har ma a lokacin ka faɗi wasu ko ka faɗi wata kalma wacce kalmar gaskiya ta ban mamaki ta fito a bakinka. Kake cewa duk waɗannan abubuwan babu, ƙarya ne, kenan dakta shine maƙaryaci. Wannan kalmar ta ɗan yi nauyi, ka kalle shi ka ce masa maƙaryaci. A lokacin da ka ce wani malami kana ba za ka iya mai martani ba, amma shi yanzu dakta ba ma martanin, bayan kana mai martani kuma ka ce ka ce masa duk ƙarya ne, abin da ka faɗa kenan cewa babu. To akan wannan nukɗa ɗin, abubuwa kamar guda uku kawai zan faɗi wanda zai zama kamar martanin maganarka ko amsan ƙalubalenka akan wannan, wanda shi na farko. Abu na biyu, na farko da na biyu kenan. Abu na uku sai akan abin da ya shafi maganar na babba ɗan babba da ka shigo da shi na Malam Yusuf Asadus Sunnah.
Ina ganin kamar su ne manya-manyan ƙalubalen, sauran da ka ta wasu abubuwa ne haka. To amsan da zan fara baka akan nan shine, ga mai saurare ya ji ka ce malam ya yi ta kwaɓa. Ya yi ta kwaɓa, ya yi ta kawo abubuwa wanda ba haka suke ba, wanda ba ka ce babu su, ƙarya ne. To kuma ka ce don Allah kake, kana neman yardan Allah ne. To in ko kana neman yardan Allah ne, sai ka ce a hadisin babu ambatan Amr ɗan As. To da ka zo karanto hadisin kuma sai aka samu abubuwa guda biyu. Abin farko, bayan ka kore cewa dakta wannan ka toɓara yayi, ƙarya ne yayi, kuma da ka zo a daidai mintinka na 30 a cikin bidiyonka, sai kuma gashi ka faɗi abin da daktan shi ma kuma ya faɗi. Kai ma sai ka ce daga Amr ɗan As, baka ce daga Abdullahi ɗan Amr ɗan As ɗin ba. Sai ka ce hadisin na Abdullahi ɗan Amr ɗan As ne. To lokacin da ka zo karantawa kuma kana kallo ɗin fa, shi dakta lokacin da ya fi karanta hadisin baya kallon hadisin. Ya ce bari ya kewaye ni ya kawo misali, baya kawo, bai kalli hadisin ba. Kai kuma lokacin da kana kallon hadisin sai kuma ka ce daga Abdullahi, daga Amr ɗan As. Sai ka faɗa abin da daktan exactly ya faɗa, kalma da kalma, harafi da harafi. To abu na farko shine yanzu kai da ka ce daga Amr ɗan As, kenan kai ma yanzu kai ma maƙaryaci ne, ka yi ƙarya kenan, domin ka ce babu wannan riwayar na Amr ɗan As sai dai na Abdullahi ɗan Amr ɗan As, ɗansa kenan ba baban ba, abin da ka faɗi kenan. To a daidai mintinka na 30 da wasu sakanni abin da ka faɗa kenan da ka zo karantawa, ba wai kana hikayen abin da dakta ya karanto ba ne, a yanzu kana so ka ce ga yanda hadisin yake ne. A lokacin yanzu kana faɗin fahimtar ka ne, abin da ka sani na ilimi, sai ka faɗi haka daga minti 30 da wasu sakansu. Duk wanda yake saurare kafin gama bidiyon nan ya koma kan bidiyon ka ya saurara, zai ji abin da ka faɗa kenan. To sai mu ce to kai ma kenan kai ma maƙaryaci ne, domin hadisin na Abdullahi ɗan Amr ɗan As ne ba na Amr ɗan As ba ne. In kuma ka ce to kai su kutan baki kai kuskure kai, to shi dakta me yasa ba za ka bashi wannan uzurin ba? Me yasa shi dakta ba za ka bashi wannan uzurin ba? Wannan kenan. Na biyu, ka ce babu ambatan Amr ɗan As. To ya za a yi ka ambaci Abdullahi baka ambaci babansa ba? Kuma a hadisin haka ya zo, Abdullahi ɗan Amr. Amr wane? Wani Amr? Amr ɗan As. Ka ce babu ambatan Amr ɗan As a ciki, wanda kuma haga wannan magana taka ba haka take ba. Kai ma iya cewa kenan kamar ƙarya kake yi abin da ka faɗa. Domin akwai Abdullahi a cikin riwayan, akwai Amr ɗan As. Ɗan ne kawai ya cire, dakta bai faɗa ba, ɗan ne kawai ya cire, Abdullahi ne kawai ya cire. A wannan gaban kenan. Kuma in haka ce haka za ka yi, mutum ya zo ya cire wani abu ne kawai a farko, sai ka ce abin ya baka mamaki, da ka ga dama da ka masa mummunan martani ne, sai ka ce amma ba haka za ka yi ba, wai kawai don suna ya cire ka ce da ka ga dama da ka masa mummunan martani ne. Ba fa maganan annabin ne sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya canza ba, suna ne, ɗa ne, sai shi kuma ya ce baba, suna guda ɗaya ne. To in ko haka ne, ina so na ji yaya shi kuma wannan ya da kai ma Imamu Malik, Imamu Daril Hijra, Imam Malik bin Anas, Allah ta'ala ya masa rahama. Lokacin da Imam Malik ya zo riwayan hadisin da yake cewa idza tawadda al-abdul muslimu, wannan hadisi da ya zo ya kawo hadisin da isnadi wanda ya zo daga shi wannan bawan Allah wanda ake magana a kansa a yanzu. Shi ne bi ma'ana misalin da nake so in kawo, Imam Malik Allah ta'ala ya masa rahama, da ya zo kawo isnadin na wannan hadisi Da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama yake magana akan a lokacin da bawa musulmi zai yi alola, wanda yake cewa idan bawa musulmi ya zo yin alola, zunubansa sukan fita daga yatsunsa tare da ruwan da yake alwala har zuwa ƙafansa, har zuwa dai inda Annabi sallama duk yayi bayani. To a wannan lokaci, a wannan gurbi, sai shi Imam Malik sai ya ce hadisin na Abdullahi ne As-Sunabihi. Abin da ya faɗi kenan, ya ce riwaya na Abdullahi As-Sunabihi ne, abin da ya kawo kenan Imam Malik. Wanda asali yanda yake, yanda ya kawo kenan a muwattansa, kuma ba ma shi kaɗai ba, akwai su gabace shi akan haka daga Abdullahi Sunabihi. Imam Tirmidhi sai ya ce ya tambayi Imam Bukhari game da wannan matsala, yake cewa wa qala Malikun an Zaid bin Aslam an Ata bin Yasar an Abdullahi Sunabihi عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذا تودع العبد المسلم. Sai kawo wannan hadisi. To sai Imam Tirmidhi sai ya ce sa'altu Muhammad ibn Isma'ila anhu, yace na tambayi Muhammad ibn Isma'il, Imam al-Bukhari, game da wannan isnadi da Imam Malik ya kawo da yake cewa an Abdullahi Sunabihi. Yace sai na tambayi Imam al-Bukhari, shin haka ya tabbata haka ne? Me Imam al-Bukhari yace? Sai ya ce faƙala, sai ya ce mini wahima fihi Maliku. Yace Imam Malik ya samu wahami ne, ya samu wahami ne. Yace dalili kuma shine wa huwa Abu Abdullah, kunyan wannan wanda ake cewa hadisin nan ya zo daga hannunsa, kunyansa shine Abu Abdullah, wasmuhu Abdurrahman bin Usaila. Yace amma asalin sunan shi ne Abdurrahman dan Usaila. To shi kuma kaga Malik sai ya ce Abdullahi As-Sunabihi, bai ce Abdurrahman ba, ba Abdurrahman din ya kawo ba, wanda shine asalin sunan. In ma kuma kunyansa ne Abu Abdullah ne As-Sunabihi. Wannan abin da to a wannan gurin kaga gyaran da aka samu Imam Malik ya samu kenan, sai ya samu wahami a daidai wannan guri, wanda kuma malamai da suka yi ta ta'alifi sun kawo wannan matsala da yawa, suna ganin cewa lallai ya samu wahami. In ka koma kamar Badhul Majhudi fi Halli Sunan Abi Dawud na Khalil Ahmad, in ka koma wani littafi da ka samu ya ambaci wannan matsala ɗin na Khalil Ahmad As-Saharanfuri ya kawo wannan a cikin littafin, shafi na kamar 98. Ba shi ba, Wuzaratul Imla ala Targhib wa Tarhib, shi ma ya kawo wannan na Burhanuddin Annaji, shafi na 310. Sa'an nan ka koma Musu'atu Aqwal Imam Ahmad bin Hanbal fi Rijal al-Hadith wa Ilali, shi ma na Muhammad Khalil, shafi na 181 ya kawo wannan magana. Hakanan Mirqatu Su'ud ila Sunan Abi Dawud, shi ma na Al-Jalal Suyuti, shafi na 239, shi ma ya kawo. Silsilatu Al-Fawaid Al-Hadithiyya wal Fiqhiyya na Abu Uwais, shi ma ya kawo, shafin 245. Duk sun kawo akan wannan matsalan cewa Imam Malik ya samu wahami, kamar da malamai suka yi ta bayani. Ya samu wahami, maimakon ya ce ai za ya ce Abu Abdullahi wanda shine kunyansa, ko kuma Abdurrahman bin Usaila, Asalin sunansa, sai ya ce an Abdullahi As-Sunabihi. To yanzu muna jira, in ya tabbata Imam Malik ya samu wahami ta ɓangaren suna kamar yadda shi datta ya samu wahami ta ɓangaren suna, to muna jira ka fito ka ce shi ma maƙaryaci ne, tunda damu irin ɗabi'ar ka kenan hala a wannan karan. Dan da dai ban san ka da haka ba, amma tun da yanzu wannan ɗabi'ar ka aro sakamakon wani abin da ya faru, to muna so da ka fito kuma sai mu ji me da ka ce to game da wannan. Wannan fa misali guda ɗaya ne, amma inda ba da haka ba, malaman sunnan nan irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah sukan kawo wani lokaci riwaya na hadisi, ka samu masu cire wani abu daga ciki a cikin tafansu. Hadisin ma maganar annabi, wani lokaci zaka sun kawo shi, sai ga sun yi riwaya da ma'ana, ga lafazin yadda yake a cikin abin ɗin marji'in, amma kuma su sun kawo shi, ko ka samu bai cika ba ko wani abu makamancin haka. Kai wani lokaci ma za su ce maka wani ya fidda hadisin, amma sai ka samu wani bai fidda hadisin ba. Duk wannan bai kai mu a yi wa dakta uzuri ba, saboda kawai ya yi laifi, ya ce hadisin na baban ne ba na ɗan ba ne, baban ne ya jiyo kuma ɗan ne, akwai sunan baban a ciki fa, amma saboda kawai bai ambaci ɗan ba kake cewa wai da shi kamar wai mummunan martani ko wani abu makamancin haka. To wani martani za ka yi a nan gurin in dai har kana yi don Allah ne? Me ya kuskuren a nan gurin da har da ka ce wai za ka masa mummunan martani, bayan ga irin su Imamu Malik sun samu irin wannan wahamin? Da wani adalcin da ya kamata ka ce malam ya samu wahami, wannan in ka faɗa wannan babu wanda zai ce ka yi abin da ba daidai ba. Eh, malam ya samu wahami, kuma dama ai shi ba ma'asumi ba ne, kamar yadda malumanka suna samun wahami, domin su ma ba ma'asumai ba ne. Shikenan daga sun samu wahami, duk da cewa wannan ɗabi'ar taku ce, ku kuna matsayin ɗalibai, amma da ku zo ku sa malami ku ta ɗauko abubuwansa kuna cin mutuncinsa, wanda kuma kuna da naku maluman. Da ba da mun samu kyakkyawan tarbiyya ba, da mu haka da mu zo mu ringa cewa da mu zo mu ringa wannan rashin kunya, domin ya ɗauka rashin kunya ne wannan. Matuƙar babban malami zai kuskure, a samu babban malami ɗan uwansa ya masa martani, ya masa gyara, ai magana ta riga ta ƙare. Kai ɗan ɗalibi, me ya kai ka? Me zai sa ka sa baki? Kuma a lokaci guda har a cikin wajen kusa da ƙarshen magana kake cewa wai in matsala ne, in kaza ne, hayaniya ne, duk daga wajen mu yake tasowa. Ya kamata ka ji tsoron Allah, Malam Anas. Duk wata fitina in kaga ta taso, in dai irin wannan fitina ɗin ne in ta taso, za ka samu daga wajen ku take tasowa. Kuma kowannen fitinar a yanzu ka bincika waye farau, daga wajen ku ta fara, daga wajen shi wannan Malam Sani ko Malam Sani, daga wajen Malam Sani ne, daga wajen Malam Sani ne ta fara. Ya zo ya saka wani a faifayi yana cin mutuncinsa. To shi yanzu gashi an fara ɗan taɓo nasa kurakuran, ya biya ya fara birkicewa, ya fara birkicewa. To Allah ya sa mu dace. To gaba ta biyu da kai magana wannan kenan, da ka zo na jira mu ji me zaka ce Imam Malik a wannan wahami da ya samu. In ka da Imam Malik wahami ya samu, to me bambancin nasa da Dr. Idris Abdulaziz? Shine muke so ka gaya mana. In ko ba bambanci, to sai ka ji tsoron Allah, sai ka fito ka ce to wahami yayi ba ƙarya yayi ba, ya samu wahami ne, kamar yadda kuma babu wanda ya fi ƙarfin ya samu wahami. Sai ƙalubalenka na biyu da kake cewa ai ya ce wa huɗuba, wai a wajen huɗuba ne an sallama yake rubutawa. Sai kake maganan cewa wannan ma a kawo maka inda aka ce huɗuba ne. To wannan magana gaskiya ba zan ɓoye maka ba, ni ta ban mamaki, kuma ba dan ɓoye maka ba, har yanzu ni ga kamar akwai rashin tsarkin zuciya a cikin maganarka. Akwai rashin tsarkin zuciya a cikin maganarka, domin in mutum yana karatu, to akwai sabuwar da daga an faɗa shi kawai zai sauri ya sama ma shi malamin mafita akan wannan matsalan, saboda ya san abin da ya faɗan yana ciki.
Ko a hankali, Malam Anas, a hankali in aka ce ya jiyo a huɗu ba, Annabi sallama yana rubutawa. Kuma bawan Allah nan, kamar yadda sai Abu Hurairah ya faɗa, yake cewa in ka cire wani, to lallai wannan bawan Allah Abdullahi bin Amr bin al-As yana daga cikin wanda yake da yawan hadisai daga Annabi sallama. Yace saboda shi yana rubutawa ne. To in kuwa aka ce yana da yawan hadisan Annabi sallama saboda yana rubutawa ne, yanzu zai fita daga cikin cewa akwai hadisan da ya rubuta na Annabi wanda suna kan mimbari? Zai fita daga ciki? Zai fita daga ciki? So nawa Annabi sallama yake koyar da alwala da sallah akan mimbari? Ya kai Malam Anas, ko baka taɓa karanta hadisan ba ne? Saboda ji dai ce ga yanda ake yi, ku yi kaza, ku yi kaza. To yanzu ya fita daga cikin an ce ya jiyo shi a cikin huɗuba, ya fita daga cikin cewa lallai akwai wani hadisi da ya rubuta wanda Annabi sallama yana cikin huɗuba, shi Abdullahi dan Amr dan As ya rubuta. Bai fita ba, ba zai fita ba. Annabi sallama ya ce ku yi sallah kamar da kuka ga nake sallah. An zo an tambaye shi, aka zo aka masa complain kamar da kuke cewa a'a, yana barin ana huɗuba, ana surutu, ana waye da sauransu. Wanda duk wannan na san za a zo a yi magana a kai, tunda ka ce martanin ba ɗaya ba ne, ba biyu ba ne, guda zai kai har uku. Za mu biye ka duk lokacin da kai za mu yi bayan kai akwai abin da za mu ce, za mu ce. In kuma ba a wani buƙatar a yi magana, zallan gaskiya ka faɗa bisa ilimi, wannan ba mu buƙatar mu ce komai. Bai wuce gyara ba ai. Ya he tabbata a maganarka na farko, amma ba yanda ka faɗa ɗin yanzu haka kake yi ba, Malam Anas. Sai zama gyara kayan kan a wannan lokaci. To in ya zama gyara kayan kan da gaskiya, ba za mu ce komai ba, wallahi al'azim ba za mu ce komai ba, saboda mun ɗauke shi mai kuskure ne. Amma in ya zama cin mutunci, ka zo ka ce maƙaryaci, kuma bayan irin laifin da kake ganin sa yayin magabata da suka fi shi komai komai sun yi, su baka fito ka zage su ba, baka fito ka ce musu maƙaryata ba. To irin wannan kaga bai zama gyara kayanka ba. Akan wannan gaba, in ka koma dilalat wanda malaman abin da suke amfani da su, usulul fiqhi, a ƙarƙashinsa za ka iya samu akwai dilala wanda yake na mutabaqa, akwai tadammun, akwai dilala na liltizam. To magana sannan ba zai fita ƙarshen dilalatu a tadammun ba. Ya ambaci wani ɓangare daga cikin abu, ka samu kuma lallai yana cikin dai duka abun, ko da bai ambaci sauran ba dai wannan ɗin yana ciki, maganarsa ta ƙunshi wannan. Misali suke cewa dilalatu tadammun hiya dilalatu lafzi ala juz'i ma'ana. In an ce dilala tadammun, shine dilala ce wacce take fitowa daga cikin lafazi a bisa ga wani yanki ko ɓangaren ma'anan wannan saƙo ɗin. Za ka furta abu ne a cikin maganarka, baka faɗi abin duka ba, amma ka faɗi ɓangaren abun, don haka yana ciki gabaki ɗaya. Kadidalatil baiti ala saqfi, kamar irin abin da magananka yake nunawa game da gida. In ka ce gida, to ko baka ce rufi ba, yanzu rufi ai an san inda da gida. In ka ce gida, to yanzu kayan nuni akan rufin gidan. Aw alal jidar, ko kuma ka ce wannan gidana ne, to ai an san ko baka faɗa ba, ko ka faɗa ko baka faɗa ba, gidan akwai garu, akwai katanga. Aw alal ard, ko kuma gidan dole akan fili aka gina shi, ko baka ce na yi gini wanda ginin ya ƙunshi katangu, katanga da kuma ƙasan da aka gina gidan da kuma rufi ba, ko baka faɗa ka ba, in ka ce gida, duk wani abubuwan sun shiga, ba sai ka tsaya ka ɓata lokacin gaba ba. Take cewa falau qala, inda a ce mai magana zai ce bi'tuka hadhal baita, Na sayar maka da wannan gida. To fa innahu qad ba'ahu aidan al-abwaba wan nawafidha was-suqfa wal judran. To kamar ya haɗa ne duka, ya sayar maka da abin da ya shafi ƙofofin gidan da wundunan gidan da rufin gidan da katangun gidan. Wala yastati'u al-ba'i'u an yarfuda taslima ayyin minha. Kuma shi wanda ya sayar da gidan bai isa ya ce to ba zai baka gidan, ya baka gidan, amma banda ƙofofin, banda windon, banda rufin ba. Ba zai yi watan da gidan ya sayar maka baki ɗaya. Ya sayar maka gidan gabaki ɗaya. Kalmar ta shafi duk wannan, ba a ambaci sauran sassan ba, amma duk maganan ta ƙunshi sassan. In ya ce ya je na huɗuba, huɗuba kalma ce mai yalwa, wa'azi ya shiga, nusantarwa ya shiga. Saboda ma wasu ma yasa ma suka ce ma in aka ce huɗuba a yaren Larabci ba za ka iya bashi wani ta'arifi ba, saboda ya ƙunshi duk wasu wa'azi, nasiha, jan kunne, faɗakarwa. Huɗuba. To in ya ce a huɗuba bai fita ba daga ciki, huɗuba ya shiga cikin abubuwan da shi Abdullahi ɗan Amr ɗan As yake rubutawa. Ya shiga ciki, baka isa ka cire ba. Amma yanzu ka ce babu, to sai ka kawo ka ce babu huɗuba a cikin abin da Abdullahi ɗan Amr ɗan As yake kawo. Kaga abin da ya kamata ka kawo kenan. Shine ilimi. Amma ba za ka zo ka ce wai to wai ai a nan ɗin ba huɗuba ba ne. To ya kai me ya san da kai ba huɗuba ba ne? Riwayoyin nan sun zo, a'a ya zo, a'a ya shigo, a'a ya yi kaza. Duk wannan abubuwan ba shi zai fidda cewa akwai yiwuwar Annabi sallama yana wani hai'a na huɗuba ɗin ba. Wannan sallama yakan yi huɗuba ba sai lallai lokacin sallar Juma'a ba ko lallai sai lokacin sallar Idi, yakan tashi huɗuba wa mutane. In yi wani abu ya faru wanda yake so yi bayani, zai kan tashi yi bayani. Huɗuba ne. Wannan abun ya bani mamaki gaskiya da kai wannan magana a matsayin kan ɗalibin ilimi. Wannan misali ne da ke na cewa idan mutum ya ce ya sayar marar gida, ya ƙunshi dukkan abubuwan. Li'annaha dakhilatun tahta lafzil baiti. Wannan ɓangarorin sassan sun shiga lafazin gida da aka ce, window ya shiga, ƙofa ya shiga, katanga ya shiga, rufi ya shiga. Li'annaha ajza'uhu, saboda waɗannan su ne sassa ɓangarori na wannan gida ɗin. In babu su ai ba ma za a samu gidan ba. To matsala ta biyu kenan da ka ce a kawo maka na huɗu ba, kai ne yanzu ya kamata ka cire, amma tabbas abin da Amr ɗan As yake rubuta akwai huɗuba a ciki, kuma duk abin da ya rubuta in an ce huɗuba bai fita daga ciki ba, saboda huɗuba shi ma wa'azi ne, huɗuba shi ma shari'ar Annabi na sallama, kuma saƙonni ya isa da su ta hanyar huɗubobi da yawa tun daga alola har sallah. Kuma hadithin da ake magana a kayi baka isa ka cire shi daga cikin wannan magana da ake cewa ba lallai ba huɗuba ba ne. Ƙalubalenka na uku na kalmar ka na babba ɗan babba da ka zo ka ce wai ya yi ta kaza ma Asadus Sunna, kuma bayan abin ba haka yake ba. Tabbas abin da ma Asadus Sunna faɗa shine ya tabbata, shi na malam babu. Wannan magana gaskiya ba ka take ba, Anas, ba haka take ba. A kawo hadisin Abdullahi bin Shikhkhir da kuma Anas ɗan Malik. Kake ƙoƙarin kai kamar da fassaran, ka nuna ma cewa babu fassara ma ta malam wanda ya yi ta cewa yana hana su ne, nufin ka kai babu, wanda ba hakan ba daidai ba ne. Idan muka duba hadisin Abdullah bin Shikhkhir wanda Imam Ahmad ya fitar a cikin Musnad ɗinsa, yake cewa sami'tu Mutarrif bin Abdullah bin Shikhkhir yuhaddithu an abihi, yana ba da labari daga babansa, yake cewa qala jaa rajulun ila nabi sallallahu alaihi, wani ya za samu annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, fa qala sai ya ce anta sayyidu Quraish, ka kawo wannan hadisin, kai ne shugaban Qurayshawa. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam as-sayyidullah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shugaba kan shine Allah. Qala, sai sake ce masa anta afdaluna fiha qawlan, a cikin Qurayshawa kai kafi falala ta ɓangaren Magana, wa a'azamuna fiha taulan, kuma a cikin Qurayshawa kai ka fi mu bayarwa ma makusanta. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa liyaqul ahadukum biqawli, kaman dai wancan magana, qulu biqawlikum, liyaqul ahadukum biqawli, ɗayan ku fa ya faɗi abin da zai faɗi. Za mu ji menene Annabi sallama yake nufi ɗayan ku ya faɗi abin da zai faɗi. Da ka zo kake tabbatar cewa ai ya ce su faɗa ne ma, wanda kuma in ka kalli hadisin, siyaki hadisin, za ka fahimci cewa lallai akwai ihtimalin cewa ya hana su ne ma. In ka ce ya ce su faɗa, to kuma akwai ihtimalin cewa ya hana su ne. Sai ya ce wala yastajirruhu shaitan, ɗayan ku ya faɗi abin da zai faɗi, amma wala yastajirruhu shaitan aw wala yastajirruhu shaitan, wala yastajirruhu shaitan, kada ya bari shaitan ya fisge shi, kada ya bari shaitan ya amfani da shi, ya je kafarsa ta zame. To in har abin da ya faɗan daidai ne, me yasa kuma Annabi sai ya ce masa kada shaitan ya ja kafanka? Tunda daidai ne, me a cikin daidai shaitan zai ja kafanka kan daidai? Ai sai dai ya ja kafanka kan abin da ba daidai ba. Kaga wannan lafazin hadisi ya nuna cewa lallai abin da ka faɗi akwai ayan tambaya, cewa wai ai ma wai umurtan su yayi. Wannan ba haka ba ne, ba haka ba ne, gaskiya ba haka ba ne. Haka ne idan muka duba ɗaya riwaya na Abi Dawud na shi dai Abdullahi bin Shikhkhir, yake cewa in talaqtu fi wafdi Bani Amirin ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, fa qulna anta sayyiduna, qala as-sayyidullah tabaraka wa ta'ala. Yace na kama hanya na tafi wajen Annabi sallama cikin wannan tawaga na Banu Amir, sai muka ce masa kai ne shugabanmu. Sai ya ce a'a, shugaba shine Allah mai tsarki maɗaukaki. Ƙulla ya ce wa afdaluna fadlan, ta ɓangaren falla ka kafi mu falla, wa a'zamuna qawlan, kamar yadda ne ya gabata. To nan shine sai ya kawo wancan lafazi, sai Annabi sallama ya ce musu qulu bi qawlikum aw ba'd qawlikum wala yastajriyannakum ash-shaytan, cewa ku faɗi maganar ku, shi ne fa qulu bi qawlikum, ba wai ku faɗi abin da kuka faɗa cewa anta sayyiduna ba. Dama ai wannan ba musu ake ba, Annabi sallama sayyid ne. Wannan ko ka faɗa ko baka faɗa ba, amma akwai abin da Annabi sallama yake ƙoƙari ya hana su, domin a sauran lafuzan sun faffaɗi irin waɗannan, shi yasa ya hana su. Yace qulu bi qawlikum. To me ma'anan qulu bi qawlikum? Ihtimali ku faɗi abin da ya kawo ku. Shine fasara da aka fassara daga cikin fassarorin da aka kawo, wanda kuma yana daga cikin abin sa dakta yi magana akan wannan. Mu in kana so ka tabbatar, ka koma Aunul Ma'bud, sharhi na shi Sunan Abi Dawud. Da ya zo wannan kalma ta qulu bi qawlikum, sai ce ai qulu bi qawli ahli dinikum wa millatikum wad'uni nabiyyan wa rasulan kama sammani Allah ta'ala fi kitabihi. Yake cewa ku faɗi abin da kuka zo da shi na mutanen garinku masu bin addininku, me ya kawo ku, amma ni kam ku kiraye ni da annabi kuma manzo kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya kiraye ni. Haka kenan yanzu in har ya gaya musu haka cewa su kiraye shi da manzon Allah, kenan su bar kiransa da sayyid. Wa ibn sayyidina. Har ma ya ƙara shi mai sharhi yake cewa wala tusammuni sayyidan kama tusammuna ru'asa'akum, kada ku kira da sayyid kamar yadda kuke kiran shugabanninku, wa uzama'akum, da manya-manyanku, jagororinku. Wala taj'aluni mithlahum, kada ku mai da ni kamar su. Fa inni lastu ka ahadihim, ya ce saboda ni ba kamar ɗayan su ba ne, bi ma'ana ba ni ba kamar su ba ne.
Yake na cewa saboda su suna jagorantan ku ne a ta ɓangaren abin da ya shafi asbab na duniya. Yace amma kuma ana asudukum bin nubuwati war risalati, ni kuma ina jagorantan ku ne ta ɓangaren annabtaka da manzantaka. Da haka manzo ya fi ka ce mai sayyid. Haka fasammuni nabiyyan wa rasulan, ku kira ni da annabi ko manzo. Abinda bai gaya musu kenan. Wajen ma'anan da yake cewa au ba'd qawlikum ɗin nan, ya ce wa ma'anahu shine da'u ba'd qawlikum wa turkuhu, ku bar waɗansu maganganun da kuka faɗi a cikin hadisin nan cewa wa ibn sayyidina, ku bar su, ku ƙyale su, waqtasidu fihi, ku ɗau matsakaicin magana, bila ifratin, ba ta da wuce gona da iri ba. Kai ya ce ma au da'u sayyidan, ku bar kalmar sayyid ɗin nan, wa qulu nabiyyan wa rasulan, ku ce manzo da annabi kawai, ku kira ni annabi kawai manzo. Yace ku bar batun sayyid ɗin nan. Amma ka zo ka ce a'a ya ce masu wai su faɗa ne. To gashi na cikin Aunul Ma'bud abin da ya kawo kenan. Abin da ya kawo kenan. Sabon daktan ya faɗa kenan. Kaga shi ya ce su bari. To kai kuma ka ce ya ce su ce ne. To yanzu da kai da waɗannan malaman suka yi shi hadisin, wa ya fi fahimtar hadisin? Tare da cewa akwai wanda suka faɗi wancan ma'anan, amma da adalcin da aka suka ce duka an faɗa, amma ba za ka zo ka ce wai yana daga cikin martani ba, wai a kawo maka, a kawo maka amsa a kai. To gashi an kawo maka amsan. Wanda suka yi sharhin su suka faɗa cewa ga abin da ake nufi, su ma bar wancan maganganun, su tsaya akan magana ta mafi zama daidai. Ya ce su ma bar ce mai sayyid ɗin, su kira shi rasul nabi. Abin da ya faɗi kenan. Don haka ka zo kana ta wasu surutayya, a'a waye waye, da kai ne da ka masa mummunan martani ne akan wannan matsalolin, ba wani mummunan martani da kai Malam Anas. Duka ba mummunan martani a ciki. Duka kawai wasu maganganu ne irin naka na rashin adalci. Domin inda akwai adalci, waɗannan maganganun dukkansu bai kai ka zo ka zauna ka kafa kyamara wai za ka yi ma malam martani ba. Baka kai ba, ka tuna alkhairansa a kanka mana. Cikin malaman kan nan wanda suke da matsayin dakatiran nan, ba wanda ya ta yana darasi ya je tashi ya ba kujera ka zauna ka yi karatu. Kai ka koma lokacin da kake karatun, shi da kake masa martanin nan da ka zo har kuskuren na haufa kake Malam Anas, shi ya maka gyara in baka manta ba, ka koma ka je ka saurara. In ka ɗauka ba malami ba ne, wallahi malami ne, sai dai in ka manta. Wallahi malami ne shi, Allah malami ne, garin gaya maka, wallahi malami ne, sai dai in ka manta Malam Anas. Amma ka koma ka je ka saurara lokacin da ka dutsen shi ya sauka akan wannan kujerar tasa, kai ka hau kai karatu, kai kuskure amma ya maka gyara, amma wannan kuskuren bai zama abun aibi shi a gare shi, saboda ya mai da kai kai dan adam ne, kuma kai ɗalibi ne. Tunda kai ɗalibi ne, dama aibi akwai abubuwan da dama in ka yi kuskure akan su ka cancanci kai kuskure. Amma ko ku zo ku ce wai aibi wai ya kai ku masa martani, haba Malam Anas. In dai duniya da adalci yanzu kai kaman kai ka ce ka kai Malam Idris martani irin na cin mutunci, irin ka ce masa maƙaryaci ko waye. A'a, za ka iya masa martani a babin gyara na wasu kurakurai, to kuma in irin wannan martanin ne ba ta wannan fuskan ya kamata ka masa ba. A'a, za ka masa in har don Allah kake, ba ruwanka da wani ya ce wai ka taɓa masa martani. Tunda ka san ka ce baka taɓa yi ba, duniya ta shaida, ba sai ka bi maganan wani ba. Just kawai ka bari, eh ni ban taɓa masa martani ba. In ma zan masa martani, to zan masa martani ne wanda yake na ilimi kuma na mutuntawa. Ba zan ce shi maƙaryaci ba ne, ba zan ce wai da na ga dama dan masa mummunan martani ne, ba zan ce wai a'a ai bai fi ƙarfin in masa martani ba. Shi ya fi ƙarfin masa martani ne. Kai kan fi ƙarfin kai ka masa martani, Malam Anas. Shi kan yafi kai ya fi ƙarfin kai ka masa martani, sai dai ka masa rashin kunya. Kuma mu abin da muke godiya ma Allah kenan. Duk abin da kuke faɗin nan masu kallo sun sani, babu ɗan Dutsen Tanshi, halattaccen ɗan Dutsen Tanshi na Bauchi majalisin Dr. Isa Abdulaziz, Wani da ya zo ya kafa kyamara ya ɗauko wani babban malami ya ce zai zo masa rashin kunya irin yadda kuke ma malamin rashin kunya. Babu. Duk wannan da za ku zo ku fake akan wasu abubuwa, a'a wane ya ɗauko bidiyon wane ya ce to bai kawo hadisi ba, amma dai ya kawo kaza, kuma a ciki fa addu'o'i ya masa addu'o'in alkhairi ya ce, amma kawai hadisi ne bai kawo ba. Wannan shine martani. Ku ji tsoron Allah. Kana da maganganu masu tarin yawa da ka yi su na cin mutunci da rashin ladabi, wanda duk ba su dace da matsayinka ba, ba su dace da matsayinka ba. Yawa, kan matsalan Fu'ad ka yi magana a kai cewa da ya ce masa zindiki, ya ce masa ɗibgagge, ya ce masa wai, to wai yanzu yaushe musulunta? To yanzu tsakanin da Allah ɗauka ma shi a da ba musulmi ba ne. To sai ran da ya musulunta ne kafin za a iya zuwa a je a yi program a gidan rediyonsa. Na biyu kuma, idan yanzu dai musuluntan dole sai ya biyo ta hannunka Anas kafin ya musulunta, ko kuma ina ne aka ce sharaɗi ne idan ya musuluntan kai sai an gaya maka ya musulunta? Ina ne aka gaya maka sai an gaya maka ya musulunta? Baka san miji idan ya yi ila'i wa matansa daga ran da ya koma shikenan ba, ba ya ma san da ita cewa ya abin nan ba, yana kusantanta kawai shikenan. Daga ran da mutum ya ce wane kaza ne sai kaga ya koma, ai shikenan yanzu hala matsalan da ke tsakanin shi da shi sun kare, matsalolin sun kare ne, ba buƙatan kai ya zo ya gaya maka to kai asuwa Mala Anas da ya zo ya gaya maka cewa to yanzu mun shirya da wani, ai a ɗauka ya faɗi wannan maganganun saboda saɓanin suka samu, to sai kaga ya koma, ai yanzu kai ba sai an gaya maka ba kenan sun shirya. To yanzu shirin ne baka so Mala Anas a ce su shirya, shirin ne baka so ne Mala Anas. Bayan mun ɗauka farin ciki kamata ma ka ce to yanzu kan sun shirya, yanzu kan sun shirya. Yawa, in kuma wasu lafuzza ne da dakta ya faɗa wanda ba daidai ba ne, wannan sai ka masa gyara a kayi, bai fi ƙarfi kuskure ba, dole zai iya yin kuskure, zai iya faɗa abin da ba daidai ba. Bai taɓa ce maka shi ma'asumi ba ne. Dakta bai taɓa buɗan baki ce shi ma'asumi ba ne, wallahi al'azim bai taɓa faɗa ba. Duk wannan sharace-sharacen da kuke zuwa, ko in ce shi wannan Sani yake zuwa yake yi, bai sai kawo inda dakta ce shi ma'asumi ba ne. Kuma duk maganganun nan kawai in an kawo kawai tambaya kawai za a masa, to kai tsakanin da Allah da ka irin zuwa da Allah cewa haka yake nufi, shine kawai tambayar ai kawai. Ni yanzu ka gani in ka ce mun in yi rantsuwa da Allah Sani abin da yake Malam Idris cin mutunci ne, dan iya rantsuwa da Allah cewa cin mutunci yake, saboda ya bar mushrikai wanda suka yi, ya bar malamansa ba mushrikai ba, akwai malamansa da sun yi kurakurai wanda mu ma malamanmu ne sun yi kurakurai a lafuzansu. Ko kwanan nan akwai babban malamin mu da ya wata magana wanda bai kamata a ce ya yi ta ba, ka gani. Amma ba mu zo mu cire maka fa kyamara ba, mu suwa malamai ƴan uwansa sun da su masa magana, amma wannan magana babu wani wanda in dai ahlus sunna ne wanda yake son a ɗaga martaban sunna ba zai ji zafin ta ba. Amma haka mun fito mu magana babu. Kana faɗin maganganu ya ku ba kwa duk wata fitina muke tasarwa, ku ba tsoron kaza ba. Wallahi mu ba mu taɓa zuwa ka je mun fito wai mun ce wai muƙabala ba. Muna ganin babu wani maslaha a cikin yin muƙabala tsakanin ahlus sunna da ahlus sunna kuma akan irin waɗannan matsalolin. Babu. Babu. Yau da a ce wata matsala ce da ta tabbata mutum ya riƙa kuma ya ce fahimtarsa kenan kuma haka yake nufi kuma ta shafi aƙida, wannan za a fito a ce za a yi muƙabala. Amma mutumin da ilzami kuke masa, kuma in ba warwaran kai ba, ku kuka yadda cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ɗin nan abin da ya faɗi daidai ne, kuma yanzu kun zo kun ɗauko wani abu na tsohon abu kun zo kuna sawa. Allah ya sauke. Muna ji muku tsoro, musamman shi Sani. Annabi sallama ya ce ku bar bibiyan al'auran mu'minai musulmai, yake cewa domin duk wanda ya bi al'auran mu'minai to Allah zai bi nasa. In ko Allah bi nasa a cikin tsakar gidansa ko a cikin kasuwa ma Allah ta'ala sai ya tona masa asiri. To mu muna jima Sani tsoro, kada fa Allah fa ya fara tuban kaɗo shi fa nasa sirrin.
Domin Allah fara bankaɗo sirrin Sani Alkanawi, wallahi ba zai ji daɗi ba. Wallahi ba wanda bai da kashi a gindinsa. Kuma shi wannan karatun dakta ai bai ma kamata ma a ce wai zaka zo ka sa wai ka ce wai yanzu ka mai da wai karatun ka kawai akan dakta. Kullum ka zo ka sa ya ce kaza, kullum ka zo ka sa ya ce kaza. To kai wani isma kake da shi? Shi mun ji ma ka sa nasa kurakuran. A cikin karantarwar shekara 30 da wani abu. Muna jira da ka yi zama ka ga ya kamata ka zama na shekaru ne fa ka ciro kurakuran sannan. Kada ka taƙaita a zaman watanni ko shekara ɗaya, shekaru ya kamata kai kana ɗebi kurakuran sannan kana sawa. Sani, Allah ya sa mu dace. Duk inda dakta ya yi wani kuskure muna roƙa masa Allah gafara, Allah ya yafe masa, kuma Allah ya sa ya fahimci cewa kuskure ya gyara. Inda kuma daidai ya faɗa muna roƙon Allah ya bashi lada ninkin baninkiya. Allah ta'ala ya ƙarfafi zuciyarsa da digadigansa akan wannan tafiya. Allah ya sa maganan masu magana, zargin ma zargi kada ya tasiri a cikin tafiyarsa. Mu mun yadda da uslubinsa, mun gamsu da uslubinsa, mun yadda da cewa za mu bi shi da shi da sauran malaman ahlus sunna a duk inda suka yi daidai za mu bi su. Inda suka yi kuskure muna roƙon Allah yana mana kuskuren su, ya ba mu ikon ɗaukan daidai mu bar musu kurakuran su. Ban sani ba ni anya tunda mun ɗan faɗi wasu abubuwa ko da minti 5 ne ma yana ganin anya ba za mu bar wani hala wanda yake da gyara a ciki, tunda mun yi magana hala in akwai mai wanda zai mana gyara zai iya yi ba. Na ganin za a iya bada minti 5 ai ko? Na? To. Na ga za mu ba da ɗan minti 5 haka, tsanani gaskiya minti 10 akan abin da shi Anas ya faffaɗi. In akwai wanda zai mana gyara za mu karɓi gyara. Amma dai lallai wannan ba martani ba ne, kamar akwai ɗan cin mutunci a ciki ka ce masa maƙaryaci, bayan kuma akwai magabata da suke da irin waɗannan kurakuran. Baka ce musu maƙaryata ba ko kuma ƙarya ba ne, babu ƙarya ne. Lambar dai shi ne 080 32 82 30 20. 080 32 82 30 20. Ga wanda yake da wani shawari, gyara amin akan abin da muka faɗi, to ƙofa a buɗe take, muna marhaban kuma za mu karɓa insha Allahu ta'ala. Kuma abin da nake fahimta shine nace abin da Malam Anas ya yi wannan ba wai martani ba ne, a'a akwai ko da martanin ne ba abin da ya kamata ya yi wani ƙalubale a kai ba ne. Kuma akwai wasu lafuzza da ya amfana su da ya ga dama zai yi kaza. To akwai wanda sun yi yafi na Malam Idris, su kuma da me zai ce musu, wani irin martani su kuma zai musu. Sai mu ji Malam Anas sai ya ce to ga irin su kuma martanin da zai musu. Akwai wani mai kira yanzu haka, insha Allah bari mu ba shi dama. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Har yanzu dai akwai matsalar network ɗin. Matsalar network. In dai network bai bar mu ba, muna ganin insha Allahu ta'ala za mu saurari. Na ga gashi mai kira ya kira mun ɗauka kuma amma ƙarshe abin ma katsewa ya yi. Wannan shi ne mun ɗan dai yi magana ne akan abin da shi Malam Anas ya faɗi wanda yake ganin kamar martani ya ma Dr. Idris Abdulaziz. Mu kuma na ganin wannan gaskiya kamar ba wani martani a ciki. In ma akwai wani abu ya cika ce kawai ya ɗan masa abin da ba daidai ba. Ya masa abin da ba daidai ba wanda mu kuma gaskiya a kullum abin da muke gudu kenan mu yi ma irin maluman su sai mu ga cewa kamar ba mu kyauta ba idan muka yi haka. Gwara su malamai ya su ya su, wannan kuma an riga an saba. Ka kawo ma da kanka abin da ya faru tsakanin Ibn Arabi da kuma Ibn Hazmin da yake malamai ne waɗannan. Amma kamar ɗalibi da shi da kansa ya ce shi ɗalibi ne, To ba na gani fito kuma ya bugi ƙirji ce kuma ya kai ya yi martani ma wani. Kuma wannan nan malami ne. Bari mu ɗauki wani ya kira. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da muke tare?
Sheikh Ali, alhamdulillah, masha Allah. Sunana Muhammad Ahmad daga Mubi.
Daga Mubi.
Adamawa State. Na'am.
To Malam Muhammad Ahmad, ka ɗan ji abin da muka yi.
Ya ƙwarai, na ji kuma na daɗe ina bibiya.
Yawa, to alhamdulillah, menene gudunmawar ka ta ɓangaren da shafi gyara ko wani abu da muka yi?
Ba wani maganan gyara nan, Sheikh Ali, ko wai gyara kayan ka waye nan duka sam suna yin shi ne saboda idan ka duba shi malamai doctor ba sa'an shi ba ne.
Ko kaɗan.
Sannan duk bayanan da yake za ka ji gaba ɗaya kaman a'a sun maida abun ma kaman ba wani topic, ba wani topic a duniyan nan sai wannan karatun. Yanzu akwai abin da Sheikh Ahmad Alil Muzinatul Fata ya rubuta a page na shi, abun ya burge ni sosai.
Na'am.
Ya ce idan ko da kuskure ne mutum ya yi, idan ka riga ka gaya mishi wannan kuskuren, kawai ka wuce gun.
Na'am. Shikenan.
Amma abu ne a ɗauka yau, gobe, jibi,
Yau, gobe, jibi, gata. Kawai kaga abun fa kaman ba ana so a yarda da Allah ba ne ma.
A'a, ai ba wai kaman ba ne, ba kaman ba ne, kawai akwai da abin da kuma ka san ni akwai abin da nake kula, kaman monetization nan, yawan comment, ka san duk kadiyan doctor idan aka ɗauka. Yawa, the more you comment, the kuɗin da suke samu yana karuwa ko makamancin haka.
Haka ne.
Za a samu like, comment, waye menene, page yana ƙara daraja, shine kawai.
Ha, to yanzu tsakanin da Allah sai a mayar addini ne abin neman kuɗi.
Amma riga an ma mayar mana.
Gaskiya an mamayar.
Amma mayar mana.
Gaskiya an mamayar. In dai wai sai kai mutum ya haka kafin ya samu kuɗi, to wannan kuɗi
Monetization ne, ba wani abu in ba haka ba, abu ne wanda an yi an kuma ɗazun nan ai kowa ya saurari mu mahaukata ne. Ai mu gani kashe ni gani kashe ni shi Rabiu Alkanawi ne.
Allah
Mun zauna a Lagos tare, ya sani sosai, na bibiyi karatun shi.
Ha, to alhamdulillah.
To tun kadiyansu da su Asadus Sunnah, Sani Rabiu Alkanawi daga a wannan almajirin Asadus Sunnah ko ɗalibin Asadus Sunnah. An zo an yi gashi nan, waye menene, ina bibiyar Malam Anas ne. Shi Malam Kakisu, ni na yi mamakin ma yadda shi Malam Kakisu da Malam Anas, wallahi na kyakkyawan zaton da nake musu, ban yi tsammani za su zo su zauna su ci gaba da
Kamar wata ɗaya zan iya cewa ko wasu kwanaki da suka wuce. Program na yi na har ma ne yabi abin da shi Malam Anas ya yi. Dan zaman da suka yi da wannan ɗan Kadunan nan. Yawwa, to wallahi nace maka ni zama na musamman a kansa, nace abin da ya burge sosai.
Ai ƙwarai kuwa.
Wallahi to amma haka abin sai na ga wani iri kuma. To Allah dai ya sa mu dace. Ga wani kola, nace to ga shi ko da dan bashi dama.
To masha Allah, Allah saka da alheri. Allah ƙara kusanci.
Mun gode, mun gode.
Masha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. To mun sauke malam ɗin ma, to kuma ina ganin kamar ko shi ma nasa kwalin ɗin ya yanke ne. Kuma nasa kwalin ɗin ya yanke. Okay. To shi ya sa kira dai. Ya yanke wannan daban wannan. Assalamu alaikum
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna tare da wa?
Ana tare da Muhammad Sani daga kasan Ghana.
To Malam Muhammad Sani, bismillah, ka ji ɗan abin da muka faɗi.
Eh, na ji, na ji.
Yawwa, to ko gyara ko wani
karatu na bayar duka Allah ba Allah da kuma na saka.
Amin summa Malam Muhammad Sani.
Kuma Allah kuma ya ce ya malam Allah ce ya shi.
Amin summa amin ya Sheikh Malam Muhammad Sani.
Eh, kwanan nan sauka yanzu gano kan magana shi zan kare, ina gan kamar abin kamar wani tijara na Facebook suke so su yi.
Wallahi haka ne, shi ma abin da ma shi ma Malam Muhammad din ya faɗa ke ne, yana ganin kawai kamar wata tijara ce kawai suka buɗe, suna so ne a su ringa samun viewers, followers da kuma abin nan saboda a dinga monetization ɗin nan. Ya ce amma ba haka ba kan ai wannan ba bai ma kamata ba su ma kai a ce za su yi wani martani ko wani abin nan ba, kuma gaskiya ne.
To haka ne, kana gan kan mutum Zai yi magana ce kamar zai buɗe phone line, ya kai ne kake ra'ayinka kai magana, amma ƙarshe in wani ya call zai magana no shi ana tsare mai shi, in baka tare da shi sha sauke ka.
Ka gani? To
duk wani magana zaka kawo duka sha sauke ka.
Ka gani? Ka gani? Haka gaskiya dai su ji tsoron Allah, su yi abu don Allah kawai. In mutum ya yi kuskure a masa, in suna da dama matsayinsa na malami su same shi ta hanyar da su isar masa. Idan kowa su da dama sai lallai sun fito, to su yi raddi bisa mutuntawa, saboda su ma suna da malamai. Ko malaman nan su ma ba sa kuskure ba ne. To yanzu ya yi tsari, mu mu zo mu ce za mu ɗauko wani abu malamin su, mu ɗauko karatukansa. Yanzu a karatun da ya awa 1, da ka samu malami ya yi karatun awa 1. Amma fa in sun saurari awa ɗayan nan kuskure ɗaya suke nema, amma yanzu duk daidansu guda 99 ba ruwansu da shi. Tsakani da Allah malam, wannan musulunci ne?
To.
Allah ya sauke. Yanzu akwai wani, ban sani ba, ya shaka ko kola kura dan bashi dama dan na ga time ɗin ma ya wuce. Kada mu takura kuma.
Gaskiya kamar batun dala kan batun hutuban ga.
Na'am.
Abin raddi ne. Mai shi ba tafiyan shi ba ne. Bai da lafiya, ya ce bai da lafiya, ya ke kuma zuwa ana raddi kan hutuba, don Allah, don Allah.
Babu wani abin
da sai sababu da uzuri cikin musulunci.
Ka gani?
Babu da larura.
Ka gani?
Kuma musulunci la yukallifu nafsan illa wusaha. Gwagwaro ne zai kenan.
Sosai, sosai, sosai.
Don Allah, don Allah, in dai gaskiya mai tunani fa sosai wanda ya san musulunci, don Allah wanga abin raddi ne.
Ba wani raddi a ciki.
Malamin ba tabiyan shi ba ne, ba haka yake hutuban ba, ina ce bai da lafiya da ya mutu ko.
Ya
To don Allah, da yanzu da malam da alwala shi bai da kyau haka, ya alwala shi ba shi ke neman mutane sallah.
Gaskiya. Allah dai, Allah ya ba mu ikhlasi, ya ba mu ikon yi
almajiran karatu na kula da gaskiya, abin kunya ta kawai a ci gaba da wannan harka. Mu duka muna ƙauna musulunci, a ci gaba. Allah saka ni, na gode.
Amin, amin, mun gode. Ga wani wannan, bari mu ɗauke shi na sa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, ina wuni, ina gajiya?
Kada makalla, ina gajiya, da muke tare?
Kana magana da Abubakar Alkali daga nan jihar Yobe, daga nan Damaturu.
To Malam Abubakar Alkali, bismillah.
Farko dai malam, ina muku fatan alkhairi, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya tsare mana ku da ire-iren ku gaba ɗaya da malam.
Amin malam.
Kuma ina mai ƙara ba da shawara.
Na'am.
Kamar yadda kuka dage, a ci gaba da dagewa, kamar yadda idan wannan Malam Anas har ga Allah yana kawo shubha.
Na'am.
Wanda gaskiya in ba irin ku malamai ba, da kyar a samu wayanda za su iya gano irin yadda yake sanya shubuhan shi. Amma Malam Alkanawi kam kowa ya riga ya gano shi, alhamdulillah, mu ma da muke nan duk mun gano shi. Mun riga mun san ina ya
dosa. Mu ba malamai ba ne, mu ɗin ma dai ɗalibai ne kawai, amma dai tabbacin da ka faɗi yayi kan kawo shi har gaskiya.
Alhamdulillah, yayi malam, kuna ƙoƙari wajen zakulo su, to muna muku fatan alkhairi, kuma a ci gaba da yanda ake zakulo irin abubuwan nan, mukan fahimta wallahi sosai da sosai. Ba ma jin daɗin abin da suke kwata-kwata. Nan ba na jin daɗi, hankalinmu baya kwanciya, ba ma jin daɗi.
Wallahi malam, na ce maka wallahi kuma burin mu shine kar da mu da su duk Allah ya kama mu. A shagaltu da wani abin da ba shine a hanmu ba, a ɗauki muhim, a bar a hanmu.
To, wallahi gashi nan dai abun ba daɗi kawai, sai dai mu ce to Allah dai ya kawo mana sauƙi. Amma dai malam, mu dai muna ƙara ba da shawara, in sun kawo shubha a ƙara fahimtar da jama'a saboda mutane.
Yanzu ma muka ɗan ɗauko shubuhohinsa, muka ɗan yi bayani haka insha Allah. Allah ya saka.
Eh, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka. Amin summa amin.
Sai saka. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, sannu da ƙoƙari, Allah ya saka Da alkhairi.
Sannu. Muna tare da wa malam?
Eh, muna tare.
Eh, da waye?
Sunana Muhammad daga gidan garin Maiduguri.
Okay, Allah sarki, Malam Muhammad, ya Maiduguri?
Alhamdulillah.
To Allah ya ƙara mana zaman lafiya.
Amin ya Allah, amin ya Allah. Eh, malam, ni dai kawai ina ga kamar yadda kai karatu. Alhamdulillah, wallahi muna farin ciki sosai saboda yana kara wayar da kan mutane sosai. Sannan kuma wannan abin da musamman wannan bawan Allah yake yi, ni abin da na fahimta shine Ba wai abu ne na mutum ɗaya ba, kamar yadda wasu abubuwan suke ƙara fitowa.
Eh, haka ne.
Kamar mutane ne, mutum ne wadda shi ne ke fito a matsayin kawai ake amfani da shi.
Eh, yana wakiltar wasu.
Mutum ne wadda watakila shi bai wani damu da mutuncin shi ko wani abu makamancin haka ba.
Gaskiya ne.
Amma gaskiya akwai waɗanda su ba su suna tsoron su fito a zahiri.
Gaskiya ne.
Amma suna kamar sai su turawa ana ingizawa da sauransu. To amma abin da suke mantawa shine ne, duk lokaci da naga sun yi program, abu biyu ne ke zuwa raina. Saboda wani lokaci wasu abubuwan da suke, duk mutumin da yake son gaskiya da gaske, zaka ji zai ji bakin ciki a ransa.
Sosai.
Amma na tuna abin da Allah ke cewa, fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'a wa amma ma yanfa'u an-nasu fa yamkuthu fil ard.
Haka ne.
Yawwa, to duk wani abin da za ka yi, in dai manufan yana da illa, manufan yana da wani abu na daban wadda kake so ka cimma, musamman wadda abin ya riga ya bayyana a cikin yanayin yadda ake yin abu. Za ga za fito yanzu an ce wai a'a, ai ya yi laifi ne, ya mai da kansa annabi a nan. Can an jima an koma ta kyan a sallan ne ba yake da matsala. Can an jima kuma an koma wani gefe daban, ai an yi wannan abu. Daga gani kawai me shi ake so a sauke, ba wai kuskuren ne ake so a gyara ba.
Me shi wannan Shine sosai.
Yawwa, me shi ake atake nake so a sauke. Saboda haka suna da ɓata wa kansu lokaci ne. In suka ga sun iya sun sauke malam, to sai dai in malam ne ya sauka akan hanya.
To Allah ya
Amma in yana kan hanya, in za su shekara 1000, wallahi ba abin da za su yi.
Wallahi haka ne.
Za su ɓata wa kansu lokaci ne.
Allah ya saka maka.
Amin, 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 amin.
Mun gode. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna tare da waye ne?
Malam, kana tare da Muhammad daga nan ƙasar Libya.
To, ma Sheikh Malam Muhammad, ya Libya?
Alhamdulillah, ina farin ciki sosai sosai da amin amin.
Allah ya ƙara mana zaman lafiya.
Ina farin ciki sosai sosai da ɗaga wayata da kai da kuma magana da zan da kai a karon farko, tun da dai na ɗau lokaci ina bibiyar ka.
Allah sarki.
Wanda za mu yi
Oh, network. Ko irin masu shigowa da ɗin nan ne suke so su shigo. Assalamu alaikum ya Sheikh Malam Muhammad.
Assalamu alaikum, ana ji na?
Yawa, yanzu na jin ka.
Eh, kuma muna samun fahimta addini sosai sosai daga ɓangaren malam. Kuma babban abin burgewa gaskiya shine tunasarwa da kuke yi akan masu bata da'awa. In ka duba kamar so ake malam ya yi kuskure, kaga mu da muke ba ma ƙasa, amma ko da yaushe muna bibiyan malam, babu ma kamar dai yanzu da za a ce baya program sosai a Kibla FM.
Eh, sosai.
Wanda huɗu ba dai kuma dai menene dai malam ya ba da uzurin cewa ba shi da lafiya, amma dai a
Ah, network. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam warahmatullah. Muna tare da waye ne?
Muna tare da Naziru Lawan Abdullahi Abu Aisha daga Jos.
Wai wai wai, ka ce babban shehi ne yau muke tare da shi.
A kuna tare da almajiri dai, ai ku ne malaman mu Sheikh Malali.
A yana ina wane mutum. Malam ya ne ya Jos?
Wallahi alhamdulillah, ya fafata Malali.
To malam, alhamdulillah, kuna fafatawa malam.
To Allah ya sanya albarka.
Amin, amin, amin.
Muna muku addu'a, musamman kai da Dr. Jamil da kuma sauran 'yan uwa da suka tsaya tsayin daka wajen su ga sun yi iya ƙoƙari sun kare wannan da'awa da dakta yake ƙoƙarin tabbatar da ita, da kuma jajircewa da ƙoƙari da ya zama cewa kuke yi. Muna roƙon Allah, Allah ya sanya muku albarka.
Amin, amin. Ai malam, ku ne magabatan, ai ku ne abin koyin namu. Jazakumullahu.
Ina malam. Na ga duk da cewa ina dai ɗan tuttuba waya ne, sai na leƙo, ban ma san cewa za ka yi wannan program ɗin ba.
Allah sarki.
To amma dai na ga kaman title ɗin da ka sa, kamar na ga wani ya taɓa ma sa wannan title ɗin, shi ma ya yi kaman abu haka.
Eh, kusan ma title ɗin ma gare shi ne, don daman kamar yayi ƙalubale ne ai.
Yawwa.
Wato abin da yake bani mamaki, Malali.
Na'am.
Wallahi a iya fahimta ta da kyautata zato da nake ma Alkanawi da kuma wa'anda suke mara masa baya wasu guda biyu.
Na'am. Na'am.
Wallahi da ina musu kyakkyawan zato, ina ganin abubuwan da suke yi suna yi ne don Allah.
Wallahi da duk zaton mu kenan.
To amma abin da zai baka mamaki, sai ya zamanto cewa cikin ɗan lokaci kaɗan, saboda wata manufa, ga bidiyoyinku da kuka zo wannan majalisin da irin kalmomin da kuka faɗa. Wannan su uku nan da kake kallo, babu irin kalmomi da ba su faɗa akan jinjina ma dakta, hatta irin uslubin da yake amfani da shi, duka sanda suka faɗi wannan abun suka yaba masa.
Haka ne, kuma haka a lokacin duba su ce malam usulubin akwai matsala ba, sai yanzu ne ma usulubin
Ba su faɗa ba. Ba su faɗa ba. Duk wannan abubuwa da ya zamanto cewa malam yake yi, ai hatta uslubin sanda suka tabbatar da shi akan irin wannan tsarin uslubin da yake.
Haka ne.
To amma abin da zai baka mamaki, saboda wata maslaha tasu wanda Allah kaɗai ya san me suke so su cimma a cikin abubuwan da suke yi, sai zamanto cewa tafiya ba ta yi tafiya ba, sai zamanto cewa suna ta ƙoƙari su warware.
Suna ta warwarewa.
Ka gani?
Gaskiya.
Abin da zai baka mamaki shine akwai abubuwa, wasu bidiyoyi da yanzu suke ɗaukowa akan kadiyar malam. Bidiyoyi ne wanda ya riga da ya yi su tintini.
To kai ka ce kamar da ba ɗauke su ba ne sai yanzu, ko da ba san da su ba ne sai yanzu.
Yawwa, gashi nan dai yayi wayannan abubuwan tintini, amma ka gane cewa sun daɗe suna ban shi da sharri.
Wallahi haka ne, malam.
Sun daɗe suna ban shi da sharri, sun ɓoɓɓoye wa'annan abubuwan, suna jiran wata gaba da zai zamanto cewa za su yi amfani da wannan gabar don su fito su aibanta shi.
Haka kuwa insha Allah ba za a yi nasara ba.
To ta ina za su yi nasara, shi?
Abin da ɗazu wani bawan Allah ma kenan ayan da ya kawo kenan.
Ka gani? Da can tintini.
Fa amma zabadu Fa yadhhabu jufa'an.
Wallahi. Tintini dama ku kun ga wa'annan abubuwan da sauransu, amma kun ajiye. Alkanawi ya kai shekara yana neman kan gaban da zai ma malam rashin kunya.
Haka ne, kuma yanzu rashin kunya yake ta yi, wasu kuma abin takaici ya suka ɗauka wai karatu yake yi.
A wannan shi ne karatu ya mutumin da zai zo ya zauna yanzu baka ga halin da ya shiga ba?
To ya shiga wani hali.
Baka ga halin a yayin da kake neman ka tozarta wani, wallahi tallahi kanka zaka tozarta.
Kaga abin da muke ta masa gudu kenan.
Yanzu da can mutane suna kyautata masa zato cewa abubuwan da ya zamanto cewa yake yi suna ganin kaman abu ne wanda yake yi dan Allah. Amma yayin da ya canja akala, ka duba ka gani. Yanzu suna nan suna drama da wani yaro, wani bawan Allah dan Faransa, wanda ya ce duk ƙarshen wata, wallahi kuɗin da yake turo ma Alkanawi, in aka fassara maka kuɗin zuwa kuɗin Najeriya, zaka sha mamaki.
Kuma duk wata?
Duk wata, duk wata. Ni na yi hira da yaron.
Amma kai kamar watanni nawa ya kai, wajen wata 3 yana turowa kenan.
Ai shi fa ya ce ba bai ma san nawa ne adadin kuɗin da ya turo ma fa Alkanawi ba.
To amma kuma shine ya sa bidiyo yake ta, shi bai sa bidiyo ba kansa ba, to ya kamata ya hasa kansa kenan ai ko malam.
To ai baka ga ya rikice yana ta ɓaɓatu ba?
Yanzu ma Nazir tun da ya ce shi gaskiya zai faɗa, to yanzu ina gani ya kamata ya haska kansa shi ma magani.
Yawwa.
Ya kamata ya
Kaga wannan kurin da yake yi cewa shi fa gaskiya kaza kaza kaza, shi a gaskiya yanzu na ga har kayan 'yan sanda ma yake sawa.
To dan sanda ne shi dama.
Ya ce Eh to ni na rasa gane lamarin shi. Wato in ka kula da shi ko gaba ɗaya zaka gan shi kamar yana cikin ɗimuwa ne.
To Allah ka mana nutsuwa.
Ka gani? To kaga yanzu yau ka je gan shi a shagon littafin nan, yaron nan cewa yi kawai yana so ya ga littattafan nan, domin wannan darar tauhidin da aka ce za a gina ya ga ta gagara ginuwa. Kuma shi ƙoƙari ya yi da sayan littattafai ne Don a dinga a amfana da shi, ya dinga samun lada. To an ji an jibge littattafai, shi hasali ma bai ma taɓa ganin littafi ba.
To.
Shi kuɗi yake turowa, yana ta turo kuɗi, amma ina littattafai? Bai taɓa ganin littattafai ba. To yanzu kaga yana da buƙatar ya zo ma yaron nan bayani cewa gaba ɗaya kuɗin da ya bi turo mishi naira dubu kaza ne in aka converting ɗin shi zuwa kuɗin Najeriya. Sannan kuma bayan in an converting wannan kuɗin zuwa kuɗin Najeriya, ya siya littattafai kaza da kaza da kaza da kaza, ya nuna ya haska littattafan nan, ba wai ya je kawo wani buhu ba ko ya je samu wani a shagon littattafai ya bashi waya ya dinga bayani. A'a, ba ruwan wani mai sayar da littafi. A'a, ga adadin littattafai kun gansu ga baki ɗaya, ga su a tare.
Kuma Ka san ma na zai dai fa, to ka san zai yi fa in har misali an dan kwana biyu ana turo kuɗin, ka san lokacin kuɗin zai zama to yana da value fa in a baya ne.
Jimillan kuɗin. Sosai mana.
Kenan littattafan ya kamata a ce suna da yawa fa gaskiya in a wancan lokacin ne.
Shek, ai ko a yanzu ne ma, yanzu in za a turo maka kuɗi daga ƙasar waje, ko a yanzu ne in aka canja kuɗin, in dai a kuɗin Najeriya ne, zaka ga kuɗi ne mai yawan gaske.
A sosai.
Kuɗi ne mai yawan gaske.
Gaskiya ne.
To kaga mutumin da yake da irin wannan kashin, kai ka koma kana da irin wannan matsalolin wanda mutane ba ɗaya ba ba biyu ba suna kuka akan ka karɓar musu kuɗaɗe, ka ƙi kai abin da ya dace, sannan kuma wai kai kake ƙoƙarin ya zamanto cewa ka koma kana ƙoƙarin ka tozarta wani saboda kai kana so ka burge wasu.
Kana haska malamin sunna wanda a shekara 30 da wani abu yana karantarwa. Kawai zallan kurakuransa baka taɓa ɗauko alherinsa kace to yau bari mu haska dakta ga irin alherinsa ba, sai dai kurakuransa. Mutumin da yake da makaranta wanda ake karantar da al'umma, mutumin da yake da asibiti, mutumin da yake da wajen da ake kai ma masu gadi don su ba mutane gwargwadon abin da su iya ba su bisa tsaron Allah subhanahu wataala, duk wannan baka iya ɗaukowa ka haska ba, sai dai ka ɗauko kurakuransa. Kaga akwai matsala. Allah ya shirye mu.
Kuma kar in cika ka da bayani, yanzu misali
Gashi ma saura minti 1 mu sauka ba, na ga wasu ma sai bugowa suke ta yi. Na.
Eh, in ya tashi magana sai ya dinga cewa wai tarbiyyan ɗaliban Dr. Idris ne, tarbiyyan ɗaliban Dr. Idris ne.
Dala to ni shek ni kan ka san kai ma ɗalibin Dr. Idris ne.
A to.
Dala ni ka taɓa sa kyamara ne ka ɗauko wani malami daga cikin malaman sunna irin wanda matsayinsa ya kai matsayin dakta ka ci masa mutunci kamar da shi yanzu alkalami yake yi?
Wallahi wallahi shek, ko da wasa.
Ai ba za mu iya ba.
Abin da muke magana ba
Mu ai mu babban sako ne ma mu yi haka mu a wajen mu.
Yanzu shek, mu abin da muke magana cewa fa muke yi fa wannan abubuwa na wa'annan manyan maluman namu, mu namu ido ne.
Dare.
Mu namu ido ne, kuma duk wannan waɗe tashin da muke yi muna maganan cewa ba mu yadda wani ɗalibi ya yadda ya kuskura ya ce zai shiga cikin wani kadiya na wani manyan malaman mu in suka zamanto cewa suna yi ba.
Ga wannan gana bugowa, ina ganin kamar ko yana ɗan abin nan, ko da ɗan bashi dama.
To shi kenan shek, insha Allah ta'ala dai za mu ci gaba da dai tadakhuli bi idhnillah ta'ala. Allah ya sa.
Shi kenan, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna tare da waye?
Kana tare da Umar Abdullahi Gas daga jihar Kano.
Ok, ta Malam Umar daga jihar Kano, bismillah.
Kana lafiya, ya ayyuka, ya fama da jama'a, ya ɗalibai?
Mun gode wa Allah, alhamdulillah.
To malam, wallahi yanzu nake kallon program ɗinka.
Na'am.
A dangane da abubuwan da suke faruwa, wallahi ni da farko ne ina son jinjina maka.
To malam.
Kuma wallahi kaf a cikin ɗaliban Dr. Idris.
Na'am.
Wallahi babu wanda yake burge ni irin ka.
Ana ni ne ƙaramin sun ai, kai dai kawai dai haka abin nan, wallahi ba abin da na sani dai kawai ko abin da dole sai kai magana ne.
Na'am.
Na ce ni ne ƙaramin a cikin su, kuma wani lokacin kawai dai yakan za dole sai kai magana ne, saboda su kaga manyan ba lai su to su yi magana ba. Kuma in muka bar shi dakta din faɗan zai masa yawa gaskiya. Wannan ya ɗauko bidiyon sa ya saka, wannan ya ɗauko kazan sa ya saka, kuma alheransa nan ba sa ɗaukowa suna sakawa. Akarama kallah.
Wato kana ji ko malam?
Na'am.
Wallahi ni ina so in ga mutumin da yake da nutsuwa idan yana abu, kuma ya yi abu babu kan zuciya. Kuma wallahi ni ka gane abin da ke faruwa gaba ɗaya, Akwai abubuwan da malam yake yi ni da kai na ka gane magana ta gaskiya.
Eh, gaskiya ne.
Akwai abubuwan da shi dakta yake yi.
Na'am.
Kaga da gaske mu muna ƙaunar sa, ba wanda yake baya ƙaunar dakta. Amma wallahi akwai abubuwan da yake yi idan aka fito irin ka gane yana magana yana mahaukata ko kaza kaza ko irin wannan abubuwan babu daɗi wallahi. Ya kamata malam ya rinka gujewa irin wayannan kalaman.
Insha Allah, insha Allah.
Yawwa, don Allah don annabi ku da kuke kusa da shi a rinka gaya masa, tunda a matsayinsa na babban malami kuma wanda duniya ta ke kallon sa.
Haka ne.
Ya rinka dan sassauta harshe akan ire-iren ko da musamman akan yan uwa malamai abokan harka wanda suke a Ahlus sunna.
Insha Allah.
Yawwa, sannan kaga su malam Alkanawi, duk da cewa duk muna tare da su.
Na'am.
Musamman shi Alkanawi, zahiri abin da yake yi wasu abubuwan kan babu daɗi.
Na'am.
Idan kai abu so ɗaya ka faɗa kuskuren mutum, to bai kamata kuma ka ce kai ta ɗaukowa kana nana ta abu, kana nana ta abu, ba daɗi.
Gaskiya ne.
Mu duka ɓangarorin duka guda biyu mu ba wanda za mu guda, ba wanda za mu
To ai akarama kallah musuluncin kenan dama ai.
Yawwa. Idan mutum ya kuskure ya ba daidai ba, a nusantar da shi a gaya mar kuskurensa.
Musuluncin kenan ai. Shikenan.
Babu cin mutunci ba barkanci.
Ka gani.
Wallahi tallahi, to mu dai fatan mu Ubangiji Allah ya sa ya gyara.
Allah ya saka ma da alkhairi, kuma saƙonka insha Allah ta'ala zai isa kunnen dakta insha Allah.
Yawwa, don Allah da wannan
Jazakumullahu khairan.
Ubangiji Allah ya shiga cikin al'amura.
Amin, mun gode, mun gode.
Allah gode, yawwa.
Halisu, na ga wani ya ta kiran mu ta WhatsApp. Da labarin gwada kiransa. Ba mu sani ba, dan ya kira sosai gaskiya. Dan na kamar za mu samu fa'ida sosai daga wajensa insha Allah ta'ala. Yawa, to Allah sa ya ɗauka. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akar makalla, har ka fara bacci kenan.
A ban fara ba, ina jin ku.
Yawa, na ga kai ta kira ne wallahi, to da na duba sai na ga kai kira da yawa, nace to kai gaskiya gwaran kira ka tunda yanzu za mu tashi, nace gaskiya bari ni kira ka.
To ina godiya sosai, ina godiya.
Masha Allah, muna tare da waye ne?
Kuna tare da Muhammad Samin.
To Malam Muhammad Samin daga ina?
Daga Tasawa Maradi, Niger.
To Malam Musa, ya Niger, ya ƙoƙarin zaman lafiya, Allah ka mana zaman lafiya.
Amin summa amin, amin summa amin.
Na me gudunmawan ko shawari ko gyara?
To mun ji program gaskiya, alhamdulillah, Allah ya saka da alheri.
Amin summa amin.
To tunda an kusa tashi.
To Allah ya saka da alkhairi. Mun gode.
Na gode sosai.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallah.
Malam Sheikh Aliyu, barka da yamma.
Barka dai, muna tare da waye ne ya Sheikh?
Kana magana da Ahmad Muhammad Aji.
To daga ina a Malam Ahmad?
Ina kiran ku daga nan Egypt.
To yaya Egypt?
Wallahi lafiya kalau Malam Aliyu, Allah ya saka muku da alheri.
To amin amin, har da kai Malam Ahmad.
Wallahi ina farin ciki da fitowar ire-iren ku, wallahi ba ƙaramin farin ciki muke ji ba in muna bibiyar ku.
Allah sarki, Allah sarki.
Ina daga cikin waɗanda suke na juma ina bibiyar Alkanawi, amma tun da ya fara sukan dakta.
Na'am.
Wato sai na fahimci kawai abun ba ana yin sa ba ne kawai saboda sunna.
Gaskiya malam.
Kawai ana yin sa ne saboda wasu abubuwa na rayuwa.
Haka ne.
Kuma fitowar Alkanawi sakamakon raddin da ya fara yi wa dakta ya sa na yi wani nazari sosai.
To.
Na gano abubuwa da yawa wanda a baya ya daɗe yana ruɗa min kai, amma daga baya wallahi na yi wani tunani, na yi bincike.
Na'am.
Abinda na samu wallahi malam, ka san Kano cibiya ce ta kasuwanci.
Sosai.
So su duk abin da suka ɗauka sukan ɗauke shi business.
Akaramakallahu.
Sauraro na ku yi haƙuri, ko da 'yan Kano da Allah ku yi haƙuri, da magana ce ta gaskiya.
Na'am.
Sukan ɗauki komai ma kawai business ne.
Allah sarki.
So su sun ɗauka da'awa ma da ake, su sun ɗauka ana yi ne kawai don a samu kuɗi.
Allah sarki.
So in ba haka ba ni a gaskiya ba na ganin burgewa.
Amma ina ganin shine fa Shine yake wannan.
Eh, shi ne ai akwai wasu ma ai da na bibiya na ga ire-iren sa ai.
Eh, akwai wasu ma daga su ya fara ɗora su a hanya.
Kuma gaskiyar lamari abin da na fahimta gaskiya wannan yana daga ciki. Saboda in ba mutum ya ɗauki harkar da'awa kasuwanci kawai ba, to me abun kamar abun fa sai dama kamar gasa-gasa kawai.
Wallahi haka ne malam.
Ka san illar gasa, in kana gasa to sai mutum ya shiga hasada, layin hasada ma bai sani ba.
Haka ne, haka ne. Gaskiya ne.
To wannan abun yana daga cikin abun da ni na fuskanta a game da su, ko ba su yadda da wata da'awa ba sai ta wannan yankin.
Gaskiya Malam Ahmad, kuma abin da kake faɗa akwai alamun haka gaskiya.
Yawwa, kawai ni yadda na fahimta, dan har sai dan fara tunanin ma ce to ko akwai matsala ne tsakanin malamai na ɓangaren Bauchi da na Kano. Sai in ga to kuma ai in ma
Ba wata matsala, su ne matsalar kawai in gaya maka. Ba wata matsala, su ne matsalar. Irin wannan daman
ina magana akan su matasa, ai kaga manyan malamai, ai kaga mutum in ya ba haka ba. Amma su matasan masu da'awa, matasan Ahlus sunna na yankin Kano, na fahimci suna da wannan problem din, musamman irin su Alkanawi din.
To Allah ta'ala ya shirya, Allah ta'ala ya shirye mu
To ni ma addu'ar da nake dan in ba da haka ba gaskiya to ni ban ga dalilin da zai sa da'awar dakta har mutum ya zo ya kafa kyamara takanar wuri yana program akan wani
Wallahi duk alkhairin nan fa, duk alkhairin nan fa ba su kai a haska su ba, sai dai kurakuran za a
Yanzu mutum ya rasa topic din da kaga lokacin da yake yaɗar bidiyoyi da waye, kaga muna tare da shi 100%. Kuma abu ne mai kyau.
To ai musulunci
amma wallahi tun da ya fara yi wa dakta wannan abin da ce to wannan ya samu ta matsala, ya samu matsala ta zamiya.
Gaskiya akwai Gaskiya.
ya zame. In ba zamewa mutum ya ba, ni ban ga dalilin da mutum zai zo har ya kafa kyamara wai yana magana akan kurakuran dakta. Waye ya ce wa dakta annabi? Wannan mahaukacin ne zai ce wa dakta annabi?
Ka gani, ka gani Malam Ahmad.
Dakta ya taɓa da'awa ya ce shi baya kuskure?
Ina.
Mu ma da muke bin sa almajiransa, ai mun san dan adam ne shi zai iya yin kuskure.
Sosai, sosai, sosai.
Ba wani mutum da bai san cewar dan adam zai iya yin kuskure, ba wani malami da baya kuskure.
Gaskiya ne.
Ko jahili ya san wannan abu.
Gaskiya ne Malam Ahmad.
Amma kar ka zo akan kuskuren da bai kai ya ka ba ka ce wai dole sai ya zama babban kuskure. Yanzu kwana ukun can da ya wuce fa ƙoƙari yake sai ya raba kuskure a tare da alakar Dr. Idris da wannan Muhammad bin Muhammad.
Ai ƙoƙarin sa kenan shi yanzu dama. To Sheikh, Allah ya saka ma da alkhairi Malam Ahmad. Allah ya biya ka da aljanna.
Sunna.
Eh.
Hello?
Eh, na'am.
Wata illa da yake so yi wa da'awar sunna, kaga idan ya haɗa alakarsa da Dr. Idris, kaga idan yaron aka samu cewa dan Boko Haram ne, to kaga yi ma Dr. Idris ya zama dan Boko Haram.
Duk ƙoƙarin sa kenan ai, kuma insha Allah Allah ba zai ba zai cimma wannan buri ba sosai sosai, ba zai cimma burin sa.
Kaga wannan masifa ce. Wannan masifa ne, ba alkhairi ba ne.
Dan da yake ka san su jami'an tsaro mutane ne wayayyu, kuma karatu suka yi, kuma abun nan yawa suna yin sa ne bisa dan su kare mutunci da abin din kowanne ɗan ƙasa.
Shine.
Don haka maganganu da hauka irin na Alkanawi, Allah na tuwa na an ya ce hauka, maganganu irin da son zuciya irin nasa ba zai tasiri a irin wannan gurin ba, saboda kafin Alkanawi yayi wayo sosai sun san irin fada da wannan aƙidan da shi
Dr. Idris ba, me hikimar fitowarsa?
A to.
Me hikimar wannan raddin in dai ba amfani za a yi da shi ba?
To Allah ya saka da alheri malama, ga wani sa dan bugowa, to malama fara dan basu.
Yawwa, to ba damuwa Malam Aliyu, Allah ya saka da alkhairi, muna godiya sosai.
Yawwa, jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum warahmatullah. Da muna tare da wane ne?
Sunana Ismail Nasir daga nan Abuja.
To Malam Ismail, a gurguje dan time ya gama kurewa.
Na'am, da farko Malam ina ma fatan alheri, Allah ya saka da alheri.
To Allah ya saka man tare baki ɗaya, mun gode.
Na'am, zan ɗan yi tsokaci akan wani bawan Allah da ya sauka wanda ya kira daga Kano.
To.
Abin da na so ya ɗan fahimta a nan wuraren shine cewa dukkanin malamai magabata suna maida wa junansu raddi.
Na'am. Haka ne.
Sannan kuma yanayin kishin malami ga addini Yanayin zafin shi wajen maida wa malami ɗan uwansa rai.
Na'am. Wannan haka ne gaba.
Dakta ya daɗe yana faɗa yana cewa yana baƙin ciki daga malami wanda ya san sunna ya zo kuma yana ɓata sunna nan, abin na masa ciwo.
Gaskiya.
To za ta iya kasancewa zafin ciwon ne yasa idan ya zo ko da ya fara da zafi da sanyi, dole abin ya zama da zafi.
Haka ne.
To a matsayinmu na ɗalibai da muke neman gaskiya, to a duk lokacin da malami ya zo yana nasiha, to mu mu tsaya mu riƙa fahimtar gaskiyar da yake faɗa mu aiki da ita.
Wannan haka ne malam.
Wannan yanayin zafin malami kowa da zafin shi.
Haka ne.
Kowa da yanayin zafin, kuma duniya ta shaida dakta mutum ne mai zafi.
Haka ne.
Amma kuma shaidar da ta yi masa a addini yake da zafi, in an taɓa addini ne ransa ke ɓaci.
Haka ne.
Kuma duk lokacin da dakta ya fito yana magana akan wata matsala, to ba fa matsalan nan ba wai kawai malamin ya yi ta ba ne shi karan kansa, a'a matsala ce wadda ya yaɗa ma duniya ita.
Wallahi abin da yake faruwa kenan.
To ya malami ya zo ya yaɗa ma duniya wata ɓanna, dole malami ɗan uwansa ransa ya ɓaci.
Haka ne.
Dukkanmu wani abin in muka ga wasu malaman sun yi muna jin ba daɗi.
Gaskiya ne.
Saboda ana jihon mu da maganganu cewa malamin ka wane yayi kaza, malamin ka wane yayi kaza, kai waye?
Wallahi haka ne malam.
Kaza. To ina ga kuma malami ɗan uwansa.
Gaskiya.
To ni ina dai ƙara ba mu shawara cewa mu dai kowa ya shaida dakta mutum ne wanda shi idan ya ga ɓanna ba zai yi shiru a kanta ba. To Kawai mutum in yana son dakta ya daina magana akan ɓanna, to su riƙa gaya ma waɗannan malaman su daina ɓannar.
Haka ne. To Allah ya sa mu dace ya Sheikh.
Dakta ba ma za mu ga zahin dakta ba. In dai suka hana su to ba za mu ga zahin dakta ba.
To Allah ya saka da alkhairi.
Dakta lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin, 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 jazakumullahu khairan.
Juriya da haƙuri wajen tabbatar da gaskiya.
Amin summa amin, jazakumullahu khairan. Malam Yusuf, ga mun afuwa. Akwai na ga wani ya yi ta kira. Bari Allah bari mu kira shi. Gashi nan na ga kusan mutum biyu ne ma. Iya su kawai za mu abun nan sai mu tashi. Allah ya sa suna kusa. Wannan ne kamar baya kusa. Allah kuma ga ta bugawa ne wallahi. Amma na afuwa bari mu kira ɗaya nan ta. Ga shi kawai sai mu abun nan insha Allah ta'ala. Shi ma dai wannan Allah sa dai yana kusa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna tare da waye ne?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum malam.
Eh, wa alaikum assalam, muna tare da kai, wane ne?
Uzairu Muhammad ne daga nan Abuja Zoba.
To Malam Uzairu, bismillah a gurguje Malam Uzairu, time ya tafi sakan kaɗan.
Lalle haka nan ne malam, ga 11 har da minti 13 ko.
Eh wallahi.
Malam ba komai ba ne zan cewa sai dai in ce malam ina ma fatan alheri, Allah Ubangiji ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya ƙara ma istiqama da haƙuri.
To amin Amin sun ma'ayi Malam Zubairu, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya da alkhairi.
Wallahi malam, wallahi malam Alkanawi da yana diba kwamitin da aka mai, in dai shi dan halatta ne da ya isa abubuwan da ya kai ya dakatar da su a haka nan wallahi.
Gaskiya ne, gaskiya ne malam, gaskiya ne malam.
Amma ni ina wallahi Wani abun wani zagin ma yan wani mai wallahi sai in ce ko ni aka ma irin wannan ni da ai yaro wallahi ba zan yadda in ƙara kuma irin inda aka man shi ba, balle shi a ce mutum ne mai girma amma zo yana ma mutum sharri kuma mutane sun gane shi amma ya dage dole sai ya yi.
Wallahi malam, wallahi malam Uzairu, abun kan ba daɗi. Allah dai ya sa mu dace wallahi. Allah ya sa ya gane, Allah ya sa ya gane.
Amin wallahi malam. Malam da kai da Dr. Jamilu.
Na'am.
Wallahi na karu da abubuwa masu yawa malam.
To Allah ya saka mana da alkhairi dukan mu. Allah ya ba mu ikon yi domin shi. Allah ya ba mu ikon yi domin shi.
Amin Allah, Allah ƙara juriya da haƙuri.
Amin amin summa amin. Amin summa amin, gode. Yawa yawa. Yanzu kan malam. Na ga wanda muka kira shi nan ne ɗazu, yanzu kuma ya sa kira. In shi daga shi gaskiya ba za mu sake ɗaukan wani ba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Ali.
Ya Sheikh, muna tare da wane ne?
Muna tare da Abdulaziz daga nan Riyadh.
Ok, a Malam Abdulaziz, ya Saudiya?
Wallahi Saudiya lafiya galau Malam Ali, mun ji karatu na ɗaya da na biyu, Allah saka da alkhairi.
To amin summa amin, amin summa amin ya Sheikh.
Muna ƙarfafa ƙarfin gwiwa, muna jin karatu sosai, muna jin daɗi. Na ji dokta ma ya yi tsokaci haka da bayan sallar isha idan ci namun nan shi ma na ji karatu sosai sosai.
Allah ya bashi lafiya.
Wannan yan majin gaba ɗaya duk ya baje su, ya ka duk sun kawo shi boyi waye da waye. Duk wannan munafikan na Najeriya in duk gaba ɗaya za su tara kan da'awar malam, wallahi ba za su ci nasara ba.
Insha Allah.
Saboda shi yana yi ne tsakanin da Allah, ba dan wani abu ba, ba dan abin da zai ci ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Shi yasa kake ganin har yau har gobe an yi ba ka ganin banci, ba za su iya ba.
Gaskiya ne.
Wallahi muna muku addu'a
To Allah.
Ina ba da su kuma da masu Allah gane da su.
Amin Malam Abdulaziz, mun gode, mun gode sosai. Allah ya
Idan su wannan duk lokacin da suke karatu da suna da su ma yin da suke yi, wallahi ƙarfin hali da su ma a zuciyarsu, inda za ka tambaye su wallahi ba sa jin daɗin yin da suke. Karfin hali ne kawai.
Gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi.
Ni na tabbata ƙarfin hali ne. Ok, to na gode, sai an jima. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Insha Allah ta'ala, da wannan muke ba ma mutane haƙuri cewa lokaci ya riga ya tafi. Abin da muka faɗi daidai Allah ta'ala ya sa mana a mizanin kyawawa, ya sa mu yi tarayya ciki. Wanda muka yi kuskure Allah ta'ala mana gafaran su. Wa subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.